Idan an ce Ahlus Sunna wal Jama'a, to kuma muna da ƙungiyar Nisa'us Sunna, wanda su ne yanzu suke tasowa, suna bin ƙauye-ƙauye, lungu-lungu, jiha-jiha, duk inda bidi'a take a sallame ta, duk inda 'yan Shi'a suke a warware shubuharsu. Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
'Yarmu Malama Zainab Sheikh Jafar Mahmudu Adam jiya tana nan garin, da sauran malamai mata masu da'awa duk sun shigo, su ma sun nuna mana wannan auren nasu ne, an zo an yi wa mata wa'azi. Ina fata Allah ya saka wa kowa da alkhairi.
Amin.
Akwai sauran masoya waɗanda cikin ma'aikatan gwamnati, wasu 'yan kasuwa, wasu 'yan siyasa, waɗanda ba su samu daman zuwa ba, amma sun aiko da wakilci. Ina addu'a kowa da ya aiko da wakilci, ko ya zo da kansa, ko ya aiko da wani saƙo na tallafi, ina addu'a duk Allah ya saka wa kowa da alkhairi.
Amin.
Akwai wanda ya roƙe ni da Allah a sanya cikin addu'a na musamman saboda waɗansu bukatu da yake da shi, yana cikin masoyanmu, bai samu daman zuwa ba, kuma cikin masu tallafawa wannan ƙungiya. Ina addu'a bukatunsa na alkhairi Allah ya biya mishi.
Amin.
Da sauran bukatunmu baki ɗaya na alkhairi. ‘Yan uwa musulmai, babu shakka aure, wato azzawaju sirrun min asrarillahi fil kauni. Aure sirri ne daga cikin sirri na Ubangiji a duniya baki ɗaya. Mutum namiji ne zai shiga zuwa wurin mace, watakila labarin ta ya samu, bai taɓa ganinta ba, amma saboda sirrin da Allah ya sanya wa aure da albarkarsa, yana magana da ita, ita ma watakila ba taɓa ganinsa ba, sai ka ji Allah ya sanya musu nutsuwa da kuma ƙaunar juna. Wannan in ba hikima na Ubangiji ba, mutumin da baka taba ganinsa ba, ba ku taba haɗuwa ba, a baka labarinta ko a bata labarinka, amma kuma kuna haɗuwa ku ji kuna ƙaunar juna daga tattaunawarku, daga kallon juna. Daga ina wannan ya samo asali? Daga Allah.
Allahu akbar.
Saboda haka azzawaju sirrun min asrarillahi subhanahu wa ta'ala fil kaun, sirri ne na Ubangiji. Shi yasa ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة.
Yaya?
إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Wa min ayatihi, yana daga ayoyin da ake gane Allah.
أن خلق لكم.
Shi Allah shi ne ya halicce ku, shi ya halicce mu, amma akwai dalilai da ka gani kana iya gane Allah na nan, shi ya cancanci a bauta mishi. An khalaqa lakum min anfusikum azwaja, Allah ya sanya muku daga rayuwarku, daga jikinku, ya halitta muku matanku masu nau'i irin naku. Kenan ya fidda Hawwa'u daga Annabi Adam. Iyalanmu mata, Allah sai ya yi su mata ne ‘yan uwanmu mutane, ba dabbobi ba.
Na'am.
Watakila da za a kaddara maka matarka ta zamanto dabba ce, da ka shiga uku. Amma mace ce ‘yar uwarka bil adam, ‘yar jinsinka. Wannan aya ce mai nuna Allah yana nan. Saboda haka to auren nan yana cikin abin da Allah ya halatta kuma ya yadda a samar da zuriya, a samar da dangi, a samar da ‘yan uwa.
Na'am.
Yanzu Murtala Aliyu Usman idan ya kalli Malam Kabiru Gombe ya ce "Daddy" ko ya ce "Baba", ya yi daidai ko bai daidai ba? Saboda me? Malam Kabiru ya haife shi? Bai haife shi ba, amma da ya aurar mishi da ‘yarsa, ya zama ɗansa ko bai zama ba? In ka ga dottijo kana sha'awarsa, kana ƙaunarsa, cikan ƙaunan auri ‘yarsa. Kana aure yanzu ka zama ɗan gida.
Yanzu daga yau Murtala in ya zo kofan gidan Malam Kabiru da motarsa, da mai gadi ya leƙa sai ce, "Ah, mijin Zainab da ku buɗe mishi ya shiga."
Allahu akbar.
Inda jiya ne ya zo ko shekaran 'yan uwantaka, akwai sanya soyayya, akwai kashe gaba da ƙiyayya. Ku dubi sabon manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wane ne kalifan manzon Allah na farko bayansa?
Sayyidina.
Sai na Abubakar. Me matsayin Abubakar radiyallahu anhu a wurin manzon Allah? Abokinsa ne kuma surukinsa ne. Yana aure da wa? Da 'yar manzon Allah. Waye khalifa na biyu? Sayyidina Umar. Me matsayinsa a wurin manzon Allah? Abokinsa ne kuma surukinsa.
Na'am.
Yana aure da wa? Da 'yar, wato manzon Allah na aure da 'yar Sayyidina Umar, ita ce Hafsa. Bayan nan ma, bayan rayuwar manzon Allah, don a ƙara zumuncin, Sayyidina Umar sai da ya auri kuma 'yar Sayyidina Aliyu, kuma 'yar Fatima, 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aure ya ƙara haɗa zumunci. Bayan Sayyidina Umar sai wa? Sai Sayyidina Usman Zunnurai. Shi har 'ya'yan manzon Allah guda nawa ya aura? Guda biyu. Bayan nan sai wa? Sai Sayyidina Aliyu. Shi ma ya yake da manzon Allah? Ƙani yake ga manzon Allah, kuma yana aure da 'yar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa'annan su suke kewaye da manzon Allah. Da Allah, ta wurin waye daga cikinsu za a iya biyowa a ci amanar manzon Allah? Babu. Ba su ci amanar manzon Allah ba. Sun riƙe amanar manzon Allah. Me ya kawo wannan aure? Akwai hikima mai yawa. Babban hikima da ke cikin aure, auren da za a ci nasararsa shine auren da ka yi saboda Allah, kuma ya zamanto ka dubi gidan kirki. Sayyidina Umar bai tsaya sai an zo an nemi aure a gidansa ba, ya fara tunanin Hafsa, bari ya nema mata miji. Cikin sahabbai idan ya bi wannan ya yi magana da shi, ko kana da sha'awan ta Hafsa? Sai ya ji ya yi shiru. Har Sayyidina Abubakar sai da yawa magana. A sai manzon Allah ne zai aure ta. Sayyidina Abubakar ya tsaya da labarin manzon Allah zai aure ta. Bai dacewa a ce ga abin da annabi yake so, sannan a ce sayyidina Abubakar ya so shi. Kenan ka yi ƙoƙari ka aurar da ‘yarka zuwa gawa mai tsoron Allah. Wani bawan Allah sai da ya ce wa ‘ya'yansa, na kyautata muku kuna yara, na yi muku martaba da mutunci a lokacin da kuka girma. Kafin ma ku girma, ya ce, na ma kafin ma ku zo duniya na yi muku gata. Suka ce, baba, mun yadda ka mana gata a lokacin da muke yara. Baba, mun yadda da muka girma ka yi mana gata, ka yi mana kima. Amma baba, wani gata kai mana kafin mu zo duniya da haka ke mana gori? Mun yadda ka haife mu, ka yi mana komai, ka yi mana duk abin da ya kamata ka yi mana, kana ubanmu. Ka yi mana muna ƙanana, kuma ka yi mana lokacin da muka girma. Amma to baba, kafin mu zo duniya mai kai mana? Ya ce, wa a'azamu ihsani ilaikum, mafi girman kyautata da na muku, wato da na tsaya kafin in yi aure, ban tsaya kawai na kalli ko ina ba, sai da na dubi gidan kirki, gidan mutanen ƙwarai, sai na auro uwarku daga gidan kirki. Shine gatan da na muku na farko don a samar da ku, saboda kun fito daga gida mai kima, mai daraja. Da na je na ɗauko mahaifiyarku daga gida Da bai dace ba, watakila da yanzu Allah kaɗai ya san yadda za ku kasance. Amma ko yau na bar duniya, ban da tunanin cewa kakanninku ba za su iya riƙe ku ba ta hanyar tarbiyya na sunna. Suka ce lalle baba, kai mana gata tun kafin mu zo duniya. Ba zai zama daidai ba ka dubi gida kowane iri, gidan da babu tarbiyya, gidan da babu addini, ka ce nan za ka je ka yi aure. Ka nemi gidan kirki don 'ya'yanka su kasance na ƙwarai, don 'ya'yanka su kasance abin alfaharinka. Shi yasa ya ku Ahlus sunna, ku tsaya ku yi tarbiyya wa 'ya'yanku, kuma ku sa ido ku nemo gidan kirki domin su zo su auri 'ya'yanku. Kada ku jira sai wani ya zo. In kun hangi ga mutumin kirki, ku yi ƙoƙari ku yi mishi magana, ba laifi ba ne. Hassan al-Basri, wani ya zo wurinsa ya ce, ya kai Hassan al-Basri, ina da 'yata, na yi mata tarbiyya, wa zan aurar da ita zuwa gare shi? Sai ce, zawwijha man yattaqillah.
Na'am.
Aurar da ita ga mai tsoron Allah. In ahabbaha akramaha, in ya ƙaunace ta zai girmama ta. Wa in abgadaha lam yutalliqha, in ma ya ƙita ba zai sake ta ba, saboda tsoron Allah zai sa ya tausaya mata, ya riƙe ta saboda ‘ya'yanta, ya riƙe ta saboda tarbiyyarta, ya riƙe ta saboda kaza, saboda mai tsoron Allah. Ba nan ba ne kullum Malam Kabiru Gombe ke karanta mana kisan wani sarki da yake da ‘ya irin wannan.
Na'am.
Maluma suka ce ka aure da ita ga mai tsoron Allah. Sai mai martaba ya tsammani mai tsoron Allah za a same shi ne a masallaci, kuma haka yake dama, ba mai zuwa masallaci. Innama ya'muru masajidallahi.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة.
Yaya?
وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله.
Sai Allah ya ce,
فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Jama'a, Qur'ani ya ce wato innama ya'muru masajidallahi man amana billah. Ba mai raya masallacin Allah, masu raya masallacin na Allah sai wa? Sai masu tsoron Allah. Mai tsoron Allah shi ke raya masallaci. To mai martaba ya ce a nemo mishi mai tsoron Allah. Aka ce sai dare ya tsala a je masallaci, duk wanda aka samu yake sallah a masallaci, to akwai alamar shi ne mai tsoron Allah. Wannan riwaya da nake karantawa muku riwaya ce ta Malam Kabiru Gombe. Na san kun sha ji.
Na'am.
To yanzu fadawa sun zo neman mai tsoron Allah, za a aurar da 'yan sarki gawa ga mai tsoron Allah. Sun ce wa sarki, zawwijha man yattaqillah, aurar da yarka ga mai tsoron Allah. To yanzu ga wani matashi kuma an koro shi, ya je sata, ya tsallaka katanga, ya sha da kyar, ya ɗebo da gudu. Da ya ga masallaci sai ya kwana, sai ya shiga masallaci. Yana shiga masallaci sai aka ce ya shiga masallaci, ya shiga masallaci. A sai ba a gan shi ba, sai ya kama sallah.
Na'am.
Wayanda suke bin sa sun wuce, shi kuma ya yi kwana ya shiga ina? Ya shiga masallaci. Fadawan sarki kuma sun zo neman mai tsoron Allah a ina? A masallaci. Shi kuma yanzu babu alwala, ya kama mai sallah a ina? A masallaci. Allahu akbar, Allahu. Kai ka tsaya ka kalli irin sallar na wannan rana. Sallah ne na tsoro, domin kar a kama shi a ɗauka mutumin kirki ne. Fadawa sai suka shigo, sai aka caci, alhamdulillah, gashi nan, gashi nan. Sai ya ƙara sallah, ya sake sallah. In yi sallama, kafin a zo ya sake miƙewa, Allahu akbar. Da sun taso za zo, in ya sallama sai ya sake miƙewa. Aka ce ka dai gama, muna jiranka. Saboda haka yi ta sallah. Dama Allah ya yaba waɗansu bayin Allah, ya ce sun kasance kanu qalilan minan laili.
كانوا قليلا من الليل ما يهجعون.
Ya tsammani, suka yi tsammanin cikin irin wayannan ne wanda suke kwana sallah. Wallazina yabituna li rabbihim.
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
Bayan Allah suna kwana suna ta yin sujada, suna sallah, suna ruku'i, suna ta roƙon Allah. Kai ƙarshe dai bawan Allah ya gane sallar nan fa ta isa haka, sai ya sadu da ya sallama. Yana sallama sai aka taso mishi. Suka ce bawan Allah ya ce to tashi mu tafi. Ya ce ina? Suka ce gidan sarki. Ce to inna lillahi wa inna ilaihi, shikenan ta ɓaci mini. Bai san ta yi kyau ba ne. An kawo shi gidan sarki. Da aka kawo shi sai ga babu ba duka ba zagi.
Na'am.
Sai aka ce cikin dare a kai shi zuwa VIP lodge.
Na'am.
Babban gidan da sarki ke saukar da baƙinsa na alfarma. Ana kai shi, ga shimfiɗa, ga abinci, ga komai, kuma ba wanda ya zauna tare da shi. Ya ci abinci ya kwanta ya shiru, ya ce to kadda a mini yankan ragon layya, a kiwata ni da safe kuma a yanka. Yana so ya gudu kuma wurin a sake a kewaye. Washe gari aka ɗauko shi. Malam Kabiru, riwayar na tafiya daidai? Kun san shi ne zai faɗa muku yadda. Saboda haka washe gari mai martaba ya sa a ɗauko wannan baƙo a kawo shi, a ɗauko wannan matashi. Ana kawo shi, sarki ya ce a naɗa shi sarauta. Ya ga an mishi naɗin sarauta. Kafin mu aurar maka da ‘yarmu, in ji sarki, an ba mu labarin cewa an same ka a masallaci, maluma sun ce mini in zan aurar da ‘yata in aurar da ita man yattaqillaha, ga wanda ke tsoron Allah. Ina zan samu mai tsoron Allah? Aka ce a masallaci. An zaga gari nan duk masallatai, ba inda aka samu wani masallaci ana sallah sai masallacin da ka je kake sallah. Don haka bawan Allah, hani Allah ka madalla da kai. Yau ka zamanto ango, an aurar maka da 'yar sarki kuma an baka sarauta, an baka kaza, an baka kaza. Bawan Allah sai ya fashe da kuka, yana murna, yana farin ciki. Aka ɗaura aure. Ya taso ya dawo da amaryarsa gida, sai ce ya Allah, na tuba, na tuba, Allah ka gafarta mini. Ni da nake gudun tsira da rai, a sai Allah haka za ka yi mini? Ni da ake tsammanin za a kama ni, a halaka ni don na je yin sata, sai gashi nan sallah ta min amfani, sallan da na yi babu alwala, sallan da na yi ba don Allah ba, gashi ya haifar mini. To yaya in na yi sallan saboda Allah? Ya Allah, daga yau na tuba da irin wannan ni'ima da kai mini, na dawo zuwa gare ka. ‘Yan uwa musulmai, ya nuna in za ka aurar da ‘yarka, ka nemi wanda ke tsoron Allah. Ahlus sunna, in mun ba da ‘ya'yanmu mun musu tarbiyya, to mu nemo matasa ahlus sunna. Ko kuma ahlus sunna, ku sa ido wurin neman aure a gidajen maluma, gidajen 'yan agaji, gidajen shugabanni, gidajen ahlus sunna. Kada ku bari ga 'ya'yan ahlus sunna waɗansu 'yan bidi'a su zo su ce za su aure su. 'Yan ahlus sunna, kada ku ba da tarbiyyan 'ya'yanku kuma mu ga an ɗauki 'yarka an kai ta gidan da ake ta wani abubuwa na bidi'a. Ba daidai ba ne. Ƙur'ani ya gwada mana in za ka aurar da 'yarka, ka aurar da ita ga mutanen kirki. Sannan kuma ka sa ido wanda baya sallah, ko cikin mutanenmu ne wanda ke wasa da sallah, to ba nan za ka kai 'yarka ba. Ballantana ɗan bori, ballantana ɗan bidiya. To ku kuma sauran da kuka ce ahlus sunna, me yasa kuka tsaya kuka yi shiru, ba ku kaiwa kuna dubawa domin a samu haɗin aure tsakanin ahlus sunna? Kar ku ji tsoro, Allah ke ba da halin aure. Iyaye ku kuma ku sassauta abin da annabi yake cewa, idza ja'akum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwijuhu. Idan mutumin kirki addininsa kun gamsu da shi, ɗabi'arsa kun gamsu da shi, ya zo neman aure, ku aurar mishi. Illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. In ba a yi haka ba, za a samu barna a bayan ƙasa. Ya ku matasa, Ku yi gaggawan zuwa neman aure.
Na'am.
Lokacin da kuke da dama. Sayyidina Umar na cewa wanda duk ya ƙi yin aure, ɗayan mutum biyu ne: ko dai ya zamanto ya gajiya saboda bai da lafiya ko wani larura, ko kuma ya zamanto fajiri ne, ya fake yana yin wani abin da bai dace ba. Amma kana da ikon ka yi aure, kana da lafiya, kana da halin sadaki, baka yi ba, to kamar ka kyamaci sunnan manzon Allah. Imamu Ahmad bin Hanbal, matarsa ta rasu. Bayan matarsa ta rasu, washe gari da kwana ɗaya, Imamu Ahmad ya je neman aure, ya ce ba ni so in sake kwana ina gauro. A rana na biyu da mutuwar matarsa ya ƙara yin aure.
Na'am.
Aka ce, me yasa kai haka? Ya ce bai kamata in kwana ba mata ba. Aure sunna ne na manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Ku duba, saboda aure duk abin da muke mun yanke. Na Birnin Kebbi, na Gwandu ya bar can ya taso ya zo, na Sokoto ya bari, har na Nijar sun baro, na Adamawa, na Taraba, na Lagos, na Bauchi, Na ko'ina kowa ya zo nan.
Nijar.
Don me? Don sunna, don zumunci. Saboda haka ya kamata mu gane aure da kimarsa. Wajibi ne mu kuma girmama aure, mu yi abin da ya kamata domin Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka cikin ainihin wato auratayyan al'umman mu baki ɗaya. Don haka ina kira ga matasa, ina kuma kira ga iyayen ‘ya'ya, a sassauta abubuwa da ake yi a wurin aure. Abubuwa da yawa na bidiyoyi ya shigo, abubuwa da yawa na sabawa Allah ya shigo. Amma in kun lura da yadda auratayyan Ahlus Sunna yake tafiya, sai mu ce alhamdulillah. Sauran auratayya na 'yan bidiya da sauran waɗansu 'yan boko suna yin wasu abubuwa da ya saba, muna fatan su ma Allah ya ba su ikon ci gaba da dawowa don su yi koyi da sunnan manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. To an ce min garin Gombe ba a so a wuce kamar ƙarfe 11 zuwa 12, saboda akwai sai gari ya waye. To ana wa'azin, to shikenan, to ku tsaya ku ci gaba da jira, mu dai za mu je mu huta.
Mun san inda zai waye mana.
Muna fata Allah ya saka da alkhairi. Wannan zumunci da aka yi mana mutanen Gombe, lalle mun gane taken nan da ake ce Gombawa ɗiban fari, Billiri kuma fa ɗiban biyu. Ha, wai Gombawa ɗiban fari, wai mutumin Billiri ya ce Billiri kuma ɗiban biyu. To saboda haka lalle mun ga kara da irin abubuwa da aka yi a Gombe wurin hidima da baƙi, kuma ba mamaki mun san gari ne da aka samu tarbiyyar su Sheikh Usman Isa Taliyawa. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya albarka. Mai girma gwamna, da irin hidima da aka yi mana da sauran tsoffin gwamnoni na jiha, Gwamna Goje, Gwamna Dankwambo da sauransu, kowa ya ba da gudunmawarsa gwargwadon hali. Ina fata Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya bar wannan zumunci, Allah ya mai da kuma kowa gidansa lafiya. Daga wannan wa'azi da aka yi, insha Allah an sallami kowa. Gobe da safe a yi sammako, amma a tafi a hankali. Muna fata Allah ya kai kowa gida lafiya, Allah ya sanya albarka, Allah shi ba mu zaman lafiya. Najeriya muna addu'a, Allah ka bata zaman lafiya. Shugabanninmu Allah ya riƙe hannunsu zuwa ga alkhairi, Allah ya shirye da su, Allah ya shirye da su. Ba za mu gushe ba muna addu'a 'yan uwanmu Falastinawa, Allah ya kawo musu ɗauki, Allah ya kawo musu ɗauki. Allah ka mana maganin Isra'ila da ƙawayenta, duk masu bawa musulmai wahala, masu zub da jinin musulmai, Allah muna roƙonka, Allah ka yi maganin su, Allah ka yi maganin su, Allah ka sanya su zamanto ganima ga al'umma musulmi, Allah ka zaunar da ainihin wato duniyar musulmi lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Mic. Allah ya saka da alkhairi.